أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muni wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a irin ni'imomin da ya yi mana, ya ƙara haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Al'ihsan, wanda yake Muhammad Muhammad Ebenu Hotoro GRA a Kanon Dabo, a wannan yammaci na ranar Lahadi, wanda ya kama 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina. Shine ya zo daidai da 10, haka yake ko, ga watan Maris, shekara ta 1400, shekara ta 2026.
8 ga watan Maris.
To, 8 kenan, 8 ga watan Maris, shekara ta 2026. Idan muka leƙa taskar tarihi a rana mai kama irin ta yau, wato 19 ga watan Ramadan, amma fa sai mun juya zuwa shekara ta 40 daga hijira, mun juya akalar taskar zuwa birnin Kufa a asubahi na ranar Juma'a na wannan shekara. Babban khalifan manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama na uku, Abu Subdaini, baban jikokin manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama biyu, wato Alhassan wal Husaini, Aliyu bin Abi Talibin, wani la'ananne daga cikin la'anannu da ake kiransa da Abdurrahman ɗan Muljam, ɗaya daga cikin Kawarijawa, ya je ya soke shi da takobi a lokacin da yake sallar asuba a masallacin Kufa, wanda wannan sara da ya yi masa ya sare shi ne a kansa, wanda ya ji masa mummunan rauni, wanda shi ne ya yi sanadiyar mutuwarsa ta yanda ya yi mutuwar shahada a ranar 21 ga watan Ramadan. Lallai hakika wannan babban abin bakin ciki ne na tarihin addinin Musulunci, yanda shi ma Aliyu bin Abi Talib, kamar yanda aka kashe Umar bin al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhuma yana sallah, shi ma haka magauta makiya addinin Musulunci masu bakar aƙida da baƙin nufi suka je suka kashe shi a irin wannan yanayi mai ciwo. Wanda abin da ya jawo haka, lokacin da Kawarij suka bayyana suka dinga ihu suna taratsi na la hukuma illallah, ba wanda zai hukunci sai Allah. Lokacin da aka yi tahkim, mun ji tahkim ɗin nan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba a taskar tarihi. Sai Kawari suka ce dan me Aliyu bin Abi Talib zai ba da wakilcin mutum ɗaya, su ma ɓangaren Mu'awiya a ba da mutum ɗaya, a ce su za su yanke decision akan makomar al'amuran da ake ciki na wannan yaƙi da aka yi na Siffin. Da aka sai suka ce la hukuma illallah, ba wanda ya isa yi hukunci sai Allah. Daga nan aka fara samun tawaye a addinin Musulunci, yanda Aliyu bin Abi Talib da ya ji sun fara kauce hanya, kafin ya yaƙe su sai da ya aike musu da Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, ya je yi musu wa'azi, ya ja hankalinsu, ya ja musu nassi, wanda duk daga irin nan ne ake samun waɗannan baƙaƙen aƙidu Da muke jin su yau suna bayyana na akan cewa ƙur'ani zalla, Kala Kato, tatsine da sauran irin waɗannan miyagun aƙidu, duk daga kawarijanci ne. A yi wa shugabanni tawaye, a yi wa ƙur'ani da abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo da shi tawaye. Da aka sai ya tura musu Abdullahi bin Abbas, ya je ya musu wa'azi, saboda dama malamin tafsiri ne, ya ja nassi ya fasa, ya nuna musu wannan fahimta ta su kuskure ne, amma suka ƙi, har ma suka fara ta'addanci wa musulmi, suka kashe wasu mutane. Daga ciki akwai matar da suka kashe ta, suka farke cikinta, tana da ciki. Sai na Ali ya ga cewa waɗannan mutanen ba abun abarsu ba ne. Da haka shine sai ya yaƙe su, ya tarwatsa su, ya yi musu mummunar kora, ya kashe da dama daga cikinsu, wasu suka tarwatsa. To wannan ne sai ya tasiri a zukatan ragowar da suka yi saura, saboda wannan ya nemi musu ciwo cewa an tarwatsa aƙidansu, an tarwatsa mabiyansu, an tarwatsa waɗanda suke kan wannan ɓata. Sai mutum uku sai suka haɗu, kamar yadda Imam Ibn Jarir Ɗabari yake faɗa a cikin tarihinsa da wasu daga cikin malaman tarihi, suka ce sai mutum uku sai suka haɗu, Abdurrahman ɗan Muljam da kuma Amuru bin Bakar da wani da ake ji da shi Albarak. Wayannan miyagu su uku sai suka haɗu, sai suke mitin. Sai Ibn al-Muljam ya ce, amma ana fa aka fikum Ali bin Abi Talib. Ya ce ni da kuke ganin nan nawa na isa muku, zan je na yi maganin Ali bin Abi Talib, zan je in kashe shi. Shi kuma Albarak yake cewa wa ana akafikum Mu'awiya, ni kuma zan isan muku Mu'awiya. Shi kuma Amru bin Bakr ya ce wa ana akafikum Amru bin al-As, ya ce ni kuma zan gama da Amru bin al-As. Cikin dare suka yi wannan mitin, yanda suka shirya hare-hare a birane daban-daban, a wurare daban-daban. Ba wai yanzu ne aka fara shirya harin ta'addanci ba, a ce a shirya ta'addanci, a je can a tashi bam, a je can a kai hari kaza. A dama kawari tuntuni suna da wannan idea. Da haka sai shi Abdurrahman bin Muljam yayi wa Kufa tsinke. An ce da ya je ma sai ya ga wata mata, sai ya ga wannan matar ta kwanta masa a yana matuƙar santa, ita ma irinsa je. To a lokacin sai ce zai ba ta dirhami 1000, sannan kuma a sadakinta sai ta ce to naji, in kana so in aure ka to ka kawo min kan Aliyu bin Abi Talib. Da haka shikenan sai ta sa shi, ya ce to shikenan, sai ya ƙara samun azama. To shine sai ya je Aliyu bin Abi Talib yana sallah da asuba, yana cikin sallah sai je soke shi. Da ya soke shi, Aliyu bin Abi Talib ya ce wani ya riga ya same ni, ku yi ƙoƙari a gane kowaye. To shine mutane sai suka tattare hanya, bai samu guduwa ba, sai aka kama shi, aka daƙume shi. Don haka sai Ali bin Abi Talib ya cewa idan ya kashe ni, wan nafsu bin nafs, rai bai fi rai ba. To wannan shine ya jawo ajalin Aliyu bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Domin lokacin da aka zo an sa masa magani, amma sai wani farin abu na ƙwaƙwalwa ya dinga fitowa daga kansa daidai inda ya masa tsara. Shine likita yake cewa mun ɗebe haso da shi, ba zai kai labari ba. Don haka wannan abin da ya faru kenan. Shi kuma Albarak wanda ya ce zai je ya kashe Mu'awiya bin Abi Sufyan a Sham, shi ma sai ya tafi Sham. Lokacin sai na Mu'awiya ya fito sallar asuba a wannan rana, fada rabahu bi sayfi, shi ma sai kai masa sara, amma shi ba a kai sare shi ba, sai ya sare shi a cinyarsa daidai kugunsa, daga cinya nan ɓarin haka, a nan wajen sai ya sare shi, ya masa mugun shara. Wasu kuma suka ce a'a, ya caka masa wata wuƙa ce wacce ya sa ta a cikin dafi, kamar yadda shi ma Abdurrahman bin Muljam haka ya faɗa lokacin da aka kama shi, sai ke cewa wannan makamin da ne amfani da shi na sanya shi a cikin dafi sati guda, da aka duk wanda na kashe, ko da zan kashe gari guda, in na caka musu sai sun mutu. Mutsiyaci abin da ya faɗa kenan. Wannan ne ya sa ma aka kama shi bayan da Aliyu bin Abi Talib Allah ya masa rasuwa, aka yanke masa kisasi. Ɗansa Alhassanu, mutane jama'a suka ce to ya zama halifa, da ya zama shine sai aka yanke masa ainihin kisasi. Da aka shi kuma wannan sai je sai soki Mu'awiya, wanda a nan ne sai ya soki Mu'awiya daidai wannan wurin.
Wanda wuri ne makarfafar ɗan adam, kamar da likitoci suke fala, musamman in shekarun mutum suka ja, in aka taɓa masa daidai ƙugunsa, ƙarshen cinyarsa daga nan, to waje ne wanda yake da illa kuma yana da makasa ga mutum, domin yana jawo wasu 'yan matsaloli wanda in har mutum ya samu matsala a tsufa, to za ga wajen yana ba shi matsala. To sai likitan sai da na Mu'awiya sai ya zo, sai ke cewa da shi, na ga raunin da ya gwada, tun da dama tun tun shekaru dama akwai likitoci, akwai masu karantar lafiya ƙwararru, ba 'yan haram ba irin yanzu da zaka samu malam al'amuran sun lalace, gogaggu waɗanda suka san abin da ya kamata. Sai haka sai yake cewa to wannan raunin da aka yi, yake cewa an yi maka sammu a wurin. Sai ce hanya biyu ce za a yi ma magani, ko dai a yi maka kai, a yi ma lalas, a samu ƙarfe a sa shi a wuta a danna a wajen domin a kashe wannan dafin, ko kuma me a baka magani. Akwai maganin da zai iya bashi amma zai tafiyar da wannan, amma ya ce in na baka to zai kashe ma ƙwayoyin haihuwa, daga sannan ba za ka ƙara haihuwa ba. Aka gaya Mu'awiya wannan zance, sai na Mu'awiya ce amman naru fala ɗaƙata li biha, ya ce wuta, ya ce ba zan iya ɗaukan wuta ba, ba zan iya taba cewa in iya gani a je a danna ƙarfe a wuta a zo a danna mun shi a jiki, ya ce wallahi ba zan iya ɗauka ba. Sai ya faɗi wannan, ya ce wa amman nasal, ya ce amma 'ya'ya don ba zan ƙara haihuwa ba. Sai ce fa Yazidu wa Abdullahi, ai Yazidi da Abdullahi a cikinsu akwai ma taqirru bihi aini, abin da idona zai farin ciki, sun ishe ni, ‘ya'ya biyun nan sun ishe ni don na rasa. Da haka wannan wai ba yana nufin cewa kamar yadda mutane suke family planning, mutum ya ce in ya haifi ‘ya'ya biyu sun ishe shi, ba fa haka manufar take nufi ba. Kada wani ya ɗauka a'a shi lalura ce ta gindaya ba yanda zai. Shi sa malamai suka ce a mahanga ta addinin musulunci family planning haramun ne, wanda zaka ce ka takaita 'ya'yanka 'ya'ya biyu ko ɗa ɗaya, daga nan sai ka je a kashe mahaifan matarka ko a yi mata cushe-cushe a jiki ko a bata wasu magunguna ta daina haihuwa, wannan haramun ne. Ko kuma mutum kawai ya ba matarsa irin wannan ta daina haihuwa ma gaba ɗaya, ba ma ta zama ma ta haihuwa, wannan shi ma haramun ne. Amma kamar tazara haihuwa, a samu distance tsakanin wannan yaro da wannan yaro, wannan ya halatta. Sabon manzala sallallahu alaihi wasallam sun ce kunna na azilu wal qur'anu yanzilu, mun kasance muna azalo, qur'ani yana sauka kuma bai hana mu ba. In suna saduwa da iyalinsu, in maniyin ya zo sai su zare, sai ya fita a waje, bai shiga mahaifa ba, dan kada a samu haihuwa a lokacin. Shine irin technology su na wancan lokacin. Suka ce muna yin haka, qur'ani kuma yana sauka. Amma a ce a raba a daina haihuwa kwata-kwata, wannan haramun ne. Ko ka ce 'ya'ya uku sun ishe ni saboda talauci, saboda kaza. Da haka wannan shine. Amma kuma musulunci kuma a gefe guda bai ce kuma kai ta haihuwa shi ma ratatata ba, ka kasa ɗaukan nauyin 'ya'yan, kai ta haihuwa 'ya'yan ka kasa musu tarbiyya, ka kasa kai su makaranta ta islamiyya, ka kasa sa su su zama daga cikin madatan alkur'ani, su kasa karatun boko, su kasa zama su zama su ne 'yan daba a cikin al'umma. Yawanci duk abin da yake faruwa yanzu kenan, kana kallon faɗan daba da za ka yi analysis, za ga wallahi irin yaran da iyayensu suka haife su ne barkatai. Kawai mutum wai yana zaune kawai sai je ya ƙara aure a gidan haya, matarsa fa da ƙyar yake ci da ita, sai aure wannan sai kai ta can gidan. Sai ko da ke na ji wani malami ya ba su kara, ya ce ai shi talaka ai sai kai masa uzuri, shi sa wai fa kowa aure aure, saboda shi ne shi iya daɗin da zai iya ji kenan, domin ba shi da kuɗin da zai sai mota ya shiga AC, ba shi da kuɗin da zai gina gida mai AC, ba shi da kuɗin da zai sai shawarma, ba shi da kuɗin da zai dinga cin kaji. To amma in ya samu wata mai rangwamen gata, wata ƴan bazawara nan, to sai ya ƙara aure. Shi sa shi a nan jin daɗin sa yake. Haka wani malami da yana wannan magana. To wannan dai shine. Dan haka dai manufa addinin musulunci ba ta yadda da family planning ba. To wannan shine abin da ya faru, wanda ƙarshe sai shi likitan ya zo sai ya gaya wa Mu'awiya wannan. To da Mu'awiya ya ji haka sai yake cewa ni na yadda ka ban magani a cikin Yazidu da Abdullahi, 'ya'yan nan na mata qurru bihi aini, akwai abin da zan yi farin ciki da su inda na kalle su. Da haka shine sai ba shi wani magani sai ya warke. Daga sannan ne aka samo Asali sai aka ce to tun da yanzu ana yi wa shugabannin musulmi da halifofi kisa, a shigo musu ta masallaci ta baya. To shine aka kirkiro ɗakin liman ko ta ƙofa da aka gani ana sawa a ainihin a mihrab irin wannan, ta inda liman yake shigowa, sai ya shigo ta nan wajen. Kuma ta nan ne aka samu a dinga sa jami'an tsaro waɗanda suke kula da lafiyar liman. Ko yau in ka je harami ko masallacin manzala sallallahu alaihi wasallama, za ka ga ana kula da lafiyar liman, amma banda mu nan Najeriya. Liman a Najeriya sai dai Allah ya kiyaye shi. Duk wani masallaci ba na mu fa Allah ne gatan mu kawai, amma babu wata kariya da ake bayarwa. Kai liman ka shigo, in an kawo ma farmaki shikenan, Allah ya kiyaye. Wa ma hadisat Ja'far Mahmud Adam annabi bait, shi ma haka ta masallaci aka shigo masa aka abin nan. To shi sa ake tun daga wani lokacin dama 'yan ta'adda sun saba kaiwa limamai farmaki suna sallah. To shine sai aka samo da wannan tsarin. Duk ƙasashen da suka ci gaba za ka ga cewa ana ɗaukan wannan, ana ba su kariya, saboda liman yana da muhimmanci mala. Liman a ƙasashe irin na Saudiya da ƙasashe yana da kima da daraja, amma banda a Najeriya. Amma Najeriya ma ƙasar Hausa, yanzu ka je ƙasar Yarabawa, yanda suke girmama limamansu, limamansu ba sa sun fi ƙarfin ci da sha, limamansu suna da kuɗi, duk wani abu da ya zo limamansu ba su da problem. Ai akwai wani ba na mantawa da ya zo daga Kamaru, irin mutanen Kamaru ne haka, sai ya zo Ungoma haka, sai muka tafi da shi masallacin Juma'a na cikin gari. Tun lokacin masallacin Juma'a na cikin gari, da yawancin masallacin Juma'a nan ake. To sai za a tada sallah, sai irin masu sai da raguna na ya ga wasu balamayen raguna mala ana yawo da su. Ka san akwai masu irin siyan sai da raguna, dama juma'ar ina ji ta wajen sallah babba ce, sai ce marabu. Ba mu fahimci me yake nufi ba. Marabu wai ashe a yaran su wannan na babban limami ne, na malam ne. Ai su raguna za ga ana kawo lima, amma wallahi wani masallacin irin masallacin mu ko ƙaho ba sa bayarwa. Ka ja miloniyar sallah, ka ja mutane da yawa sallah, amma ko ƙaho ba sa ba mutane. Amma za ka in ka je ƙasar Yarabawa haka ake kyautata wa limamai. Balantana in ka je Saudi Arabia, a ƙasar Saudiya liman inda ka san ɗan majalisa haka yake, ya fi ƙarfin abu. To shi dole liman ya zo ya sallah, ka ji haddasa ta zauna, ka ji yana zaro maka fatawoyi masu kyau. Amma mu sai dai Allah ba mu lada, kuma wa ma inda rabbika khairun wa abqa, abin da yake wajen Allah ya fa alkhairi. Sai ga kuma Allah ya tallafa ma, duk da haka kuma rayuwarka tana tafiya yanda ya kamata. Allah ka ci gaba da tallafa mana. Don haka daga nan ne aka shigo da wannan ka'idar, sai ake kare liman. Amma shi kuma wanda ya je zai kashe Amru bin al-As, shine Amru bin Bakar, sai ya je ya laɓe ya shiga cikin sallah. To a lokacin ikon Allah, ka san komai kaddara ce, idan ajalin mutum mai zo ba to ba yanda za ya mutu. Sai aka wayi gari cewa Amr bin al-As sai ya zama cewa yana cikin magos mai tsanani, magos yake ciki mai tsanani, irin cikinsa ya samu matsala haka, sai bai samu damar fitowa sallah ba. Allah sarki na'ibi, sai na'ibi ne ashe tsotsai akan na'ibi yake. Sai na'ibinsa ne ya fito sallah, shine Karijatu bin Abi Habiba. Da haka wannan dan ta'adda bakawarije yana ganinsa ya ɗauka shine Amr bin al-As, sai ya je sai ya kashe shi. Kaga shi ma ya ci sa'a ya kashe shi. Yayin da wannan bakawarije ya fito, sai aka ce masa ai kayi aikin, sai ji ana cewa Allah ai Amr bin ashe ba shi wane ne, ana faɗar sunan shi wannan limamin. Sai ya ce arattuha amran wa arada Allahu karijata. Ya ce ni amri ne nufi, amma Allah ya yi nufin karija. Don haka shi kenan sai ake buga misali da wannan kalma tasa. To shine shi ma aka kama shi aka kashe shi, wanda wannan shine abin da ya faru a rana mai kama irin ta yau, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa na tarihi. A ranar ne duniya ta yi baƙin ciki ta rabu da Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, wanda mun ji falalarsa ko taskar tarihi da muka yi bara, mun yi kwana biyu muna tarihinsa. A ƙarshe sai mu ce farahmatullahi ala Ali bin Abi Talib. Wannan kaɗan kenan daga cikin taskar tarihi. In mun koma ɓangaren tafsiri yau, cikin yardar Allah muna nan dai a waɗannan ayoyi da muke magana a kansu, saboda muhimmancin ayoyin.
Wanda dama na ce suna ɗauke da hukunce-hukunce wanda yana da kyau musan waɗannan hukunce-hukunce. Su ne ayoyin nan waɗanda suke magana akan riƙon amana da adalci da kuma biyayya ga shugabanni, wanda ina ganin an karanta mana su, sai a ɗan ɗora mana wasu ayoyin, ƙila mu samu gaɓar da nake tunanin za mu iya shiga wancan tafsiri in bayanin namu bai ainihin cinye ba. Na'am, me Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin wayannan ayoyi masu albarka? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a wayannan ayoyi masu albarka mun ji yanda ya nuna mana muhimmancin riƙon amana da yanda amana take a dukkanin ɓangarori. Yau za mu kalli hukunci na biyu da ke cikin waɗannan ayoyi, shine alhukumu bil adli bainan nas, shine yin hukunci na adalci tsakanin mutane, ta yanda Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya wacce ta ce ku yi hukunci tsakanin mutane da adalci, tana kira ga shugabanni da sarakuna da alƙalai akan su dinga yin adalci wurin hukunci. Hakanan dukkanin halitta ma gaba ɗaya, duk wanda ya tashi adalci, duk wanda ya tashi hukunci, kai adalci. Ko magana ce zaka faɗa, ana so ka dinga yin adalci.
Wa idza qultum fa'dilu walau
Law kana zul qurba. In za ku yi magana ku yi adalci ko da makusantanku ne, kada ku yi son rai ku faɗa abin da yake na daga adalci. Yasa ayoyi da dama suka zo wajen umarni da adalci. Daga ciki akwai inda Allah yake cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana umarta da adalci da kyautatawa. Wani wurin yana cewa i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci shine yafi kusa da tsoron Allah. Wani wurin yana cewa kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti, ku zama masu tsayuwa akan lamarin Allah, masu ba da shaida ta gaskiya, ku zama masu tsayuwa wurin adalci, haka nan wurin ba da shaida ta gaskiya. Haka nan Allah ya umarci ɗaya daga cikin annabawansa yanda ya kira shi, ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ya kai annabi Dawud, Mu mun sanya ka khalifa a doron ƙasa. Ai mun ji a tarihin Filistin, Annabi Dawudu ya yi mulkin Filistin, ya zama sarki kuma annabi ne. To Allah sai ya kiransa, sai ce me fahakum bainan nasu bil haqqi, kayi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Shi yasa zaka ga ayoyin Alkur'ani suna nuna mana wannan ƙa'ida babba, wacce ƙa'ida ce da take kawo zaman lafiya tsakanin al'umma, take kawo kwanciyar hankali a zamantakewa ta yau da kullum ta mutane. Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce la tazalu hazihi ummatu bi khairin, ya ce wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba za ta gushe ba cikin alkhairi dumu-dumu, ma iza qalat sadaqat. To kaza sai kawo sharadi, in dai ta yi wannan to za ta zama cikin alkhairi, ba za ta sami yan kidnappers ba, ba za ta samu azzaluman shugabanni ba, ba za ta samu miyagun talakawa ba, ba za ta samu ulama usu'i malaman banza ba, in dai suka yi riko da wannan sifa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ma iza qala sadaqat, mutukar in za ta yi magana al'ummar ta dinga faɗa gaskiya, duk abin da za ta faɗa ta faɗi gaskiya, kada ta dinga yin ƙarya. Wa iza hakamat adalat, haka nan idan za ta yi hukunci ta dinga yin adalci. Da an tashi hukunci babu zancen cewa wane ne shi yaron honorable ne, a'a wane ne su ne masu mulki, wane ne su suke da faɗa aji. Duk abin da ya yi azartan masa da hukunci na adalci, wanda komai rashin ainihin sanin mutum, komai rashin sanin hanyarsa, in shine da gaskiya a ɗauka ba shi gaskiya. Wanda wannan shine abin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mana, ya ɗabbaka shi a aikace. Wallahi duk al'ummar da za ta yi riko da abin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi za ta ci gaba. In ta yi watsi da shi, wallahi dole a ga bala'i da musiba. Wata mata da ake ce da ita Fadima ta yi sata a zamaninsa, ƴar kabilar Bani Makhzum ce. Ai jiya mun ji su waye Bani Makhzum, kabilar su Khalid, ƴan kasuwa a cikin Quraysh masu faɗa aji, da yake ƴar kabila ce sai ta yi sata. To sai aka ce to abu hanya, tunda ƴar gata ce, sai aka ce to a biyo ta hannun Usama ɗan Zaidu, domin hibbin rasuli ne, ɗan hibbin rasul, ɗan gaban goshin manzala alaihi wasallam, kuma ɗan gaban goshin manzala sallallahu da shi da babansa duk annabi yana ƙaunarsa, yana son su. Da aka suka ce to a biyo ta nan, aka biyo ta Usama, aka ce da Allah ya je wa manzala sallallahu alaihi wasallam magana a nemi alfarma. Tun fa a da ake wannan abu. To da aka zo wajen manzala sallallahu alaihi wasallam, da yake annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne na rahama, annabin adalci, annabin da baya zalunci, annabin da yake tabbatar da dokokin Allah a doron ƙasa, sai ransa ya ɓaci, har aka ga alamu a fuskarsa. Sai ya hau kan mumbari ya yi general huɗuba, ya ce ya ku mutane, fa inna ma ahlakal ladina min qablikum, abin da ya halakar da mutanen da suke kafin ku su ne me iza saraka minhumul asharif, idan mai girma mai matsayi sata a cikinsa, tarakuhu, sai su ƙyale shi. Wa iza saraka minhumul wadi', in mutum kuma makaskanci yayi, sai kuma su yanke, aqamu alaihi alhad, sai su yanke masa hadi. Kamar yau dai a Najeriya, mutum ya samu miliyoyi, ya saci miliyoyi, amma ba za a yi masa komai. Amma wanda ya saci agwagwa, sai a je a kulle shi a cikin prison ya shekara da shekaru. Wanda ya saci biliyoyi ko an ƙyale shi. In kaga ana bibiyar mutum a Najeriya, to sai ya biyo wata hanya. Duk da dai yanzu an fara dan samun canji gaskiya, akwai abubuwan ban tsoro yanzu a Najeriya. Ashe mutum ya sata ma babu kwanciyar hankali a Najeriya. In dai da gaskiya ke, an fara ɗaukan hanya wacce take nuna cewa alamu ana canjawa. Domin ga abin da ya faru akan wani tsohon ministan shari'a, ba sai na faɗi sunansa ba. Ga abin da ya faru akan tsohon yanzu shugaban NNPC, shi ma an kira ana binkitansa, wani tsohon ɗan sanda, wani tsohon kaza. In dai a tsari ne na gaskiya, to an fara ci gaba. Amma yayin da za a ce kawai wani in yi shi ya sha, amma wanda ba shi da gata shi za a yanke hukunci, to al'umma ta riga ta lalace. To wannan shine abin da manzala sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, yake nuna mana kuma na batun adalci. Al'umma tana samun alkhairi mutukar idan za ta yi hukunci ta yi adalci. Wa izas turhimat rahimat, haka nan aka nemi jin kanta, Aka nemi wata abu na jin kai a wurinta, ta zama mai tausayi da jin kai, sai ta yi, kada ta zama azzalima. Duk lokacin da talakawa suka zo suka ce wa shugabanni, ba ma son kaza, muna cikin takuruwa, kada a janye tallafin man fetur, kada a ƙara man fetur, kada a yi kaza, mu muke shan wahala, to kamata yi shugabannin istarhamat, sai su ji kan wa'annan da suka nemi su ji kansu. Wannan shine abin da yake nuna. Amma in aka rasa samun haka, to akwai matsala a ciki. Shi sa a gefe guda ai zaka ji ayoyin Alkur'ani, Allah yana narko da nuna azaba ga dukkanin azzalimi. Daga ciki Allah ce, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kada ka yi tsammani Allah ya rafkananne ne dangane da abin da azzalumai suke aikatawa. Daga ciki Allah na cewa, uhshurul ladzina zalamu wa azwajuhum, ku tattaro wa'annan azzaluman da matayensu, wanda da matansu duk aka ci kayan zalunci, to Allah zai ce duk a tattaro su, Allah zai musu azaba. Wanda daga cikin mafi haɗarin nau'ikan zalunci shine mutum ya dinga hukunci da abin da ba shi Allah ya saukar ba, ya ƙi yin hukunci da Alƙur'ani, yi watsi da abin da yake Alƙur'ani. Halin da muke ciki a yau, kaga ana cikin musifa kenan. Haka nan da zaluncin shugabanni, Allah in ya damƙe mutum, malam, abun ban mamaki ne. Shine Allah yake cewa, fatilka buyutuhum kawiyatan bima zalamu. Allah ce leƙa kaga gidajensu sun zama kango, sun zama ayashe, bima zalamu, saboda abin da suke zalunci. Ai yau duk abin da yake faruwa ga irin wayannan kenan, masu zaluncin suna riƙe da wata kujera, lokacin da suka gama, to kuma sai ga an zo ana tatse su, sai ga gidajen nasu ya ba tausayi. Shi wancan tsohon ministan shari'a ya isa aya mala, da shi da matansa da iyalinsa aka je aka garkame su. Mutanen da suke kwana a jirgin sama, su kwana a hotel mafi tsada a Ingila ko Amerika, yau ga abin da ya faru. To wannan shine abin da yake faruwa. Allah yake gaya mana duk inda azzalimi yake, Allah yana nan yana riko da shi. Wani wurin yana cewa, wa iza hakamtum bainan nas. Wannan aya kenan da Allah yake cewa idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Wannan shi yana nuna mana wajibi ne a manufa ta shari'ar musulunci, a mahangar shari'ar musulunci, a tsaye da shugaba wanda zai wa mutane adalci. Wajibi ne wannan, wajibi ne. Ko ku al'umma, in an zo zaɓe, sai kun kalli wane ne mai adalci, wane ne wanda ba azalimi ba, wane ne wanda ba mugu ba, wane ne yake jin tausayin talaka. In suka zama duk iri ɗaya, to sai ka duba sai ga da baƙi da baƙi ƙerin gwanda baƙi-baƙi. Amma wajibi ne a mahanga ta yanzu, dama ba a sa shugaba a zalimi, ba a sa mugu wanda baya jin tausayin na ƙasa, wanda wannan shine manufa ta addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin hadisin da Imamu Muslim da Nasa'i suka rawaito, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, yayi bushara ga masu adalci. Duk shugaban da ya adalci to yana samun tagomashi daga wurin Allah. Yace, innal muqsitina yawmal qiyamati, lalle haƙiƙa masu adalci ranar alkiyama, alama nabira min nurin, za a zo da su akan wasu mumbarai na haske, an yaminin Rahman, suna daman Ar-Rahman, suna daman Allah subhanahu wataala. Wani wurin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, kullukum ra'in. Wai kada ka ɗauka shugabanni ne, ya ce dukkaninku shugabanni ne, masu kiwo ne. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kuma dukkanku kowa sai an tambaye shi akan wannan abin kiwo da aka bashi, wannan mulkin da aka bashi, yayi adalci. Fal Imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, shugaba mai kiwo ne, sai an tambaye shi a bisa talakawansa. War rajulu ra'in an ahlihi, mutum da ka sani mai gida shi ma shugaba ne, mai kiwo ne akan iyalinsa, wa huwa mas'ulun anhu, sai an tambaye shi. Duk lokacin da ya zama baya adalci, ya je ya ci kaji a waje, ya bar iyalinsa da ganjal, wallahi sai an tambaye shi, azalimi ne sunansa. Ya je iyalinsa, Allah ya ce ya ciyar da su, ya shayar da su, amma su ya musu ruwa, amma shi ya fita kasuwa ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, su kuma ya hana su. Akwai zalunci a nan wurin, Allah sai ya tambaye shi. Wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, kai mace ma sai an tambaye ta, ita ma mai kiwo ce a gidan mijinta. Wannan abinci da ya ajiye su to ta barnata da shi ko ta kwasa ta sayar, ta yi masa barna, kuɗin cefane da yake baya ko tana ragewa ne tana kwange.
Duk da dai batu na kuɗin cefane ya danganta ga fahimtar miji da mata. Wannan yana daga cikin abu na ma'aruf, kuma haka ake so namiji ya kasance. Ka ɗan bata wani abu da yake ka kau da kai kawai. In cefanen a gidan 1,000 ne, to shi kenan sai ka bata 1,000n, watakila za ta rage bai fi 700 ba ne ko 800, ba sai ka bibiya ba. Duk wannan yana daga cikin abin da ake so a sami yadda tsakanin ma'aurata. Amma ita ta ɗauka ba tare da yaddan mijin ba ta ɓoye, to wannan shine zaluncin da ake. Duk da dai akwai hadisin Hindu bintu Utuba da take cewa Mu'awiya marowaci ne, yana da kuɗi amma baya ba su. Ka sa akwai irin wayannan marowatan suna nan da yawa. Kaga mutum yana da kuɗi amma baya ba wa iyalansa, yana wa iyalansa rowa, baya ba su. Sai take cewa mu baya ba mu abin da zai gamsar da mu. Sai take tambaye manzala sallallahu alaihi wasallam za ta iya ɗiban wani abu a dukiyarsa? Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba ta izini, ya ce ta ɗiba. Duk da wasu malaman suna cewa wai ai nan ai fatawa ne, ba wani zancen fatawa, hukunci ya tabbata mana, ba wani zancen. To shi hadisi nawa ne aka zo da shi a fatawa kuma ake hukunci da shi? Amma wai za ta ai nan ai fatawa take nema. To mene hadisi malam? Duk hadisi hadisi ne, hukunci ya tabbata malam, ya tabbatar mata da wannan. Domin ita sunna ko ta zama abin da manzo Allah ya faɗa ko ya aikata ko aka yi ma a wajen yayi shiru bai ce komai ba. To kaga wannan ta fi ƙarfin mata kariri. Nawa ne yake zuwa ce ya manzo Allah me kaza, ya ce hukuncin abu kaza ne, ai shi ma fatawa aka tambaya. Da haka wannan ya halatta a wannan wurin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa me ita mace mai kiwo ce a bisa gidan mijinta, sai an tambaye ta akan wannan. Wal abdu ra'in ala mali sayyidihi, bawa abin kiwo ne a bisa dukiyar ubangidansa ko yaron ubangida. Wani ubangidanka ya sa ka a rumfa ko a shago ko a wata harka ka dinga wadaka, sai fa an tambaye ka akan wannan. Wa huwa mas'ulun anhu, sai ce ala, ya ce ku saurara, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku masu kiwo ne, kowa sai an tambaye shi a bisa abin da yake kiwo. Don haka wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar cewa lalle haƙiƙa kowa sai an tambaye shi, kuma ana so yi adalci a bisa abin da aka bashi, wanda ya haɗa cewa masu hukunci ko mahukunta za a tambaye su kowa hasabin matsayinsa, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa an zo monitan aji, kowa shugaba ne. Haka nan fa malamai, shi kansa malami amana ce ilimin da yake koyar da al'umma, wallahi sai an tambaye shi. In ya karkace, maimakon ya koma ya koyar da su abin da ya kamata, sai ya raba kansu, ya dinga ba su fatoyi na ƙin juna, na kafirta juna, kawai saboda ba sa shiri da wani, ya ta ya masa raddi da ayoyi da komai. Ko in ka shiga zuciyarsa san zuciya ne, wallahi Allah sai ya tambaye shi akan wannan. Ko kuma ya je ya karɓo kwangilar 'yan siyasa, ya karɓo kuɗi a wajen wani honorable, kawai sai ya hau mumbari sai ya dinga kaza kaza, ayi ayi, ya nuna wannan azzalumin shugaban, ya wanke shi da ayoyi, ya yi wa aya cisir. Wallahi Allah sai ya tambayi malamai akan wannan abubuwan. Ko ga abin da ya kamata sai su ɓoye, saboda su ana son musu a federal government. Sai wani shugaba ya mutu, sai suka dinga fata fatawa cewa wannan shugaban nan aljanna ne, duk zuciyar da ya sata ta talakawa da duk rayukan da aka kashe Allah ya masa gafara, dai ya sha. Har ma in talaka ya ce a ni kai wanda baka yafe ba, sai a jawo wani hadisi sai a ce ai kai ne dan wuta tunda baka yafe ba, ai waye wuta zan su duk kuma kawai aljihu ne ya cika malam ba wala ba, kawai ana samun benefit. Duk wannan cin amana ne, wallahi Allah sai ya tambaye su akan wannan abu. Wannan mas'alar ba haka take ba. Mun ji jiya a wajen amana, hatta akuya wacce take mai ƙaho in ta soki mara ƙaho ranar kiyama sai an dawo mai ƙaho sai ta rama. To ya ga mutanen da aka ba su baitul malin al'umma da kula da tsaron al'umma, a fitar da kuɗaɗe a je a kashe, a fitar da abubuwa, a ƙiyin abin da ya kamata, sannan kuma ka ce kawai shi kenan, banda dukiyar nan ta al'umma ce, kowa yana so ya gani. Mutane da yawa akwai abin da ya dame su amma aka yi kauce, sannan kuma ka ce mutum ya sha ai ba komai. To irin wannan malamai masu ba, wallahi sai Allah ya kama su, sai Allah sai ya tambaye su akan amana da aka ba su. Allah ka sa mu dace. Gaba ta uku shine yi wa shugaba biyayya. Bayan da Allah ya umarci su shugabannin akan cewa su bayar da amanonin da suke kansu, in sun wawushi dukiyar al'umma su dawo da almazalim, su zama sun riƙe amana kuma su yi hukunci tsakanin mutane da adalci. To a nan sai Allah sai ya juyo wajen talakawa, sai ya ce ku kuma talakawa ba yadda ku yi musu tawaye ba, ba yadda ku nuna cewa ba kwa son su ba, Ba yadda ku tsine musu ba in dai suna bin umarnin Allah, in dai suka bi umarnin Allah. Amma in ba su bi, ku rabu da su. Ba wani wanda zai ce ma ya ba a tawaye, babu tawaye a musulunci, a yi shugabanni kaza kaza da su. A'a, ana magana shugabannin da suka yi riko da wannan ayar: inna Allaha ya'murukum an tu'addil amanatiha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Aga cewa sun riƙe amana kuma suna hukunci na adalci tsakanin mutane, to su ne baya musu tawaye, su ne ba a daga musu hannu, su ne ba a challenging ɗinsu. Amma su saba wannan sufar, babu wannan magana. Wannan aya ce ta nuna mana haka. Da Allah ya gama bayani sai ce to irin wayannan shugabannin wayanda suka yi riƙon amana, suka yi adalci tsakanin mutane, to ku kuma talakawa kai musu biyayya. Wanda wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala a nan ya ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan ku kuma sai ce wa ulil amri minkum, haka nan ku bi shugabanni a cikin ku. An rawaito daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce haqqul imami an yahkuma bil adli, hakkin shugaba shine ya hukunci da gaskiya, wa yu'addil amanata, ya ba da amana. Fa iza fa'ala zalika, kaga ya sai na Ali mana wannan tafsirin ayar, in ya aikata haka, ji magana ta fata zo, ya ce in ya aikata haka wajaba alal muslimina an yudi'uhu, to wajibi ne akan musulmi su yi wannan shugaban biyayya. Li'anna Allah ta'ala amarana bi ada'il amana, domin Allah ya umarce mu da bayar da amana, wal adl, da adalci. Summa amara bi dati, sannan sai ce a ainihin bi umarninsa. To wannan shine. Haka nan wajibi ne amma an gata addinin musulunci ai wa ahlul qur'ani wal ilmi, wanda suke malaman alqur'ani da malaman ilimi na addini masu tsoron Allah su ma, da malaman fiqhu, ai musu biyayya. Amma su ma fa ba malam fada ba, ba ce ai wa malam fada wanda zai zo ya dinga canja nasi, wanda zai karɓo kuɗi daga wajen honorable ya hau mumbari yana soke wata jam'iyyar, yana nuna a zaɓuwa ne, yana tsalle musulun musulun waye da sauransu. Ba irin wannan malama ake faɗa ba, marasa tsoron Allah, wayanda kuɗi ne suka sa aljihunsu suke wannan magana, ba irinsu ba. Ana maganar malamai wayanda suka tsaya suke bin dokokin Allah, ba su da kwaɗayi, ba su da irin wayannan abubuwa. Shi yasa wannan shine abin da wasu daga cikin malamai suka faɗa. Shine Allah sai ce in aka samu rikici tsakanin wannan, to shine sai ku mai da shi zuwa ainihin al'umma, zuwa ulul amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in, amir alqur'ani, in babu alqur'ani amir a sunna, in babu a sunna a koma shugabanni ko ijma'i. Shi yasa malamai suka yi istinbadi daga wannan aya, suka ce akwai tushen sources of Islamic law, masadiru tashri'il Islami, tushen shari'a musulunci abubuwa ne guda huɗu. Duk wani abu da zaka zama shari'a ko hukunci addinin musulunci daga abubuwa guda huɗu ne. Na ɗaya alkitabu, qur'ani, duk wani abu da qur'ani ake samu shi. Na biyu wa sunna, hadisi shine masdari na biyu. In babu a cikin alqur'ani sai a dawo hadisi, ko kuma hadisi ya ƙara sharhin abin da yake cikin alqur'ani. Na uku akwai ijma'i, malamai su haɗu, al'umma su haɗu, sahabbai su haɗu, shi ake ce da shi ijma'i. Na huɗu kuma sai ake ɗan farƙiyasi, in abun ba shi da hukunci sai a ƙiyasta a hukuncin wani. Allah misali, zamanin manzara sallallahu alaihi babu tabar wiwi, babu shaulisho, babu koken giya, aka ce an haramta. To sai a kalli giya me take sa, sai a ce ai iskar take sa, maye take sawa. Me ya jawo aka haramta ta? Saboda tana sa wannan maye. Me hukuncin haram? Su ne sharaɗin kiyasi gani. Sai a ce to a koma koken, a koma wiwi, su ma me illarsu? Suna sa maye. To sai a ce an yi kiyasi da hukuncin giya, su ma sun zama haram. Alal misali, wannan shine kiyasi. Babu hukuncin a cikin alkur'ani, babu a cikin hadisi, babu a ijma'in sahabbai ko tabi'ai. To sai a yi kiyasi, sai a fitar da hukunci. Wanda wannan aya ce ta nuna haka, wanda Allah ya ce adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda wannan shine abin da yawancin malamai suka faɗa. Amma abin da ya danganci abubuwa na wasu, akwai masadar wanda suke su kuma na ƙasa ne, akwai saɓani tsakani. Alal misali, kamar wani abu da ake ce da shi istihsan, wanda Hanafiya suke riko da shi, ko saddu zari'a ko masalihul mursala da Malikiya suke riko da shi, ko istishab wanda Shafi'iya suke riko da shi, ko su urf, su shar'u man qablana. Wannan wasu abubuwa ne masadir waɗanda suke tabaiya ne, ba asaliya ba ne.
In kana neman ƙarin bayani, suka koma ilimin usulul fiqh, domin yanzu tafsiri muke, ba fasa bayani muke na usulu ba. Su ma ana bin su ne. In aka rasa kiyasi sai a dawo wa'annan, ko a yi istihsan ko a yi saddu zari'a. Ba zan baka misalin saddu zari'a, za ka fi ganewa. Shine yawanci Malikiya suke roƙo da shi. Shine suka ce idan mutum ya manta ya sha azumi, ya manta ya ci abinci ko ya abin nan, sai suka ce azumin nasa zai ci gaba da kame baki, azuminsa kuma zai ci gaba da zai, amma kuma bayan sallah sai ya rama azumi ɗaya. Saboda me? A toshe kafa, domin in aka ce wancan hadisin Allah ya ci da shi ya sha da shi, to zai dinga yin sakaci. To wannan shi ake shi mai saddin zari'a, a toshe kafa don kada barna ta zo. Ko kuma kamar wani sarki da ake faɗa cewa ya kawo kukansa wajen wasu manyan malamai, sai ce ya sadu da wata baiwarsa cikin azumin wata Ramadana, ya zo ya zai me ka farasa, sai har wani zai yi wuf, ka san akwai yan bani na iya ga manyan malaman su ake tambaya, sai su yi wuf su ce za su ba da fatawa. Sai al-Imamul Baji sai tsaye da shi, sai ce abinda za ka yi, azumi za ka yi na kwana 60 na wata 2. Sai ya ƙi ba shi ragowar. Da suka fito sai yake gaya wancan almajirin nasa ɗan bani na iya, sai yake cewa da shi, kai baka san abin ba, ai na yi riko da sadda zari'a ta mazhaba ta Malikiya. Yanzu in ka bashi fatawar cewa in yayi irin wannan baiwa zai yanta ko kuma zai ciyar da miskine ko 60 ko wani abu, ka bashi harka kuɗi, to shi ai yana da kuɗi kuma yana da wannan ba komai ba ne, to kullun sai ya sadu da baiwa cikin watan Ramadana, sai toshe ka ba. Wani shi ake shi mai sadda zari'a. Shi sa a yanzu aka yi da ke faɗa yau ya kamata banda ƴan azarbabin malamai sun fito da wannan fatawar a gidan rediyo, ita ma toshe ta ya kamata a yi sadda zari'a. Gashi yanzu an fito da ita, mata sun ƙi yin azumi, ta cewa mai ciki da mai shayarwa, fatawar Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma a yi saddin zari'a da suka ce ai ita shayarwa za ta, fatawar su ce fa su biyu ba. Amma sai malamai yan azarbabi suka yi azarbabi suka ta tsalle suna yaɗa ta, saboda kawai an samu irin su Shehul Islam Ibn Taymiyya su ma sun faɗa, kawai shi gana aka dinga yaɗa ta. To sai mata yin sun daina yin azumi da daman su, kawai ciyarwa suke, kuma halaka ce, wallahi wallahi halaka ce. Saboda da sun yi amfani da sadda zari'a to ba za su fito da wannan fatawar ba, sai a toshe kafa, an gane? Saboda kada abu halak ne ko ya zai iya kaiwa mutane su ƙi yin abu. Wannan shi ake cewa da shi saddu zari'a, a toshe kafa. Shi yasa kuma fatawar fa ba akwai fa Hanafiya ba cewa suka yi sai ta ciyar kuma sai ta rama. A wajen Hanafiya me yasa ba faɗar wannan fatawar? Cewa suka yi sai ta ciyar sannan kuma ta rama ta ciyar. Bayan ta rama ɗin, ita mai shayarwa da mai cikin lokacin da ta sha saboda shayarwa da suke, to sai ta rama azumin kuma sai ta ciyar dubulin. Sannan ragowar jamhur su Malikiya da sauransu suka ce babu wani zancen ciyarwa, a ramawa za ta, domin akwai lokacin ko za ta shekara 100, ai akwai lokacin da ba ta ainihin haila, za ta zama cewa ta daina haihuwa. To a sannan sai ta rama duk abin da bata yi a baya ba. Matsayinsu ɗaya daga mara lafiyan da zai iya zuwa ya warke daga baya, ba ta cikin mutane da za a ce musu wai har abada ba su taɓa warkewa ba. Da haka maimakon ta dinga wannan ciyarwar, a rama za ta yi. In ta samu dama lokacin da ba ta da cikin, ba ta da shayarwar, abin ba zai shafi ɗanta ba, ba zai shafi, to sai ta rama azumi. In ma ta zama kwanika ɗin a haka take, malaman suka ce sai ta tara, ba wani zancen ciyarwa, azumi yana kanta. Lokacin da Allah ya sa ta yi furi, ta zama cewa ta daina haihuwa, to sai ta fara kuma ramo azuminta, domin ta zo kuma lokacin da ba ta shayarwa kuma ba ta da ainihin ciki. Wannan ba shine ka'idar fa. Waccan fatar Allah cewa wa alal ladina yudiqunahu, wa'anda ba za su iya yi ba. Tsoho ba zai taba dawa dan shekara 30 ba, in mutum ya tsofa ya tsofa. Haka nan mara lafiyar da handinsa ya tsintsike, ulsa ta ci karfinsa ko ta cutar, ba zai iya yin azumi ba. Likita ce har abada ba zai warke ba, domin akwai cutukan da ake hasashen ba a warkewa, kamar diabetes sun ce ba a warkewa, hawan jini ba a warkewa, sai dai kawai a dan daidaita abubuwan da sauransu. To in irin wannan cuta ce wacce likita ya ce ba za ka warke ka samu damar da za ka yi azumi ba, to shine ake cewa fa ba mai ciki ko mai shayarwa ba. To wannan shine abin da na buga ma misali na sadda zariya. Bayan nan lalle haƙiƙa a yau muna ƙishirwar da buƙatar mu san siffar shugaba na gari, musamman mu 'yan Najeriya. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shari'a da tsari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da tsari. Wai waye shugaban da ya kamata ka zaba?
Musulunci duk sai da ya gaya mana wani shugaba ne ya kamata na kada ƙuri'a, wani irin shugaba ne musulunci ya da ya zama shugaba, wanda duk shugaban da ya tattara waɗannan sufofi to shine shugaban da ake so. Wanda lokacin da aka ba wa Umar bin Abdulaziz shugabanci, mun san Umar bin Abdulaziz yana daga cikin taƙiyan bayan Allah masu tsoron Allah, wanda ya ja malamai a jiki, wanda za su ɗora shi akan sha'anin Allah. Sai ya aike wa babban tabi'in nan Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, ya ce ya rubuta masa da Allah siffar shugaba adali, yana so ya siffanti da wannan domin ya mulkin adalci. Ai wannan ne ta sa ya zama ya amsa, har ma ake ce masa shine kamisu khulafa'ir rashidin, na biyar ɗin khulafa'ir rashidin. Amma fa ba dan ya fi Mu'awiya falala ba. Mu'awiya ko hancin takalmin Mu'awiya Umar bin Abdul Aziz bai kai ba, domin sai na Mu'awiya shi sahabi ne, shi kuma tabi ne. Amma ana maganar wai ta adalci, mulkin da aka kwanta ta adalci, in ka ɗauko to sai ka ce Umar bin Abdul Aziz, domin sai shi na Hassan bai ma samu damar da ya mulkin ba, balantana a gama irin zubin mulkinsa. To sai ya aike wa Hassan al-Basri, sai ya rubuta masa. Daga cikin abin da ya rubuta masa, wannan sifa ce ta shugaba. Ya ce: "Ilam ya amiral muminin, ka sani ya kai sarkin mumine, annallaha ja'ala al-imam al-adila, Allah ya sanya shugaba adali, qiyama kulli ma'ilin, shine wanda yake tsaye da dukkanin karkatacci." Wannan shi ta siffa. In dai shugaba adali ne, mutane za su zama su ma masu kirki. Za ka ga ya tsaya ya tsaye da doka da oda, domin shi ba ɓarawo ba ne, to su ma ba za su yi sata ba. Shi ba mutumin banza ne, ba su mutanen ba. Zai sa mutane doka da oda su zama cewa sun tsaya akan dindi, kamar mulkin Janar Muhammadu Buhari, amma na farko, Buharin farko na soja, kafin a canja wani Buharin. Ai wasu na cewa wancan Buhari, wani wanda Buharin da ya zo na biyu kamar ba wancan ba ne. Da aka lokacin da ya wancan aka ga ya sa wa kowa doka da oda, aka yi wa again in discipline, kowa sai da ya shiru, kowa sai da ya zama mai tsari. Ko yawo mutum baya tofawa kan hanya, cikin hayes kwando ne. Mutane suka zama ba sa ƙara farashi na babu gaira babu dalili, kamar yadda yau muke ciki. Ha kawai mutanenmu 'yan Najeriya mala, saboda zalunci, ha kawai a Iraki ake faɗa, a can Iran ake, illar bata fara zuwa ba sai an samu nan da wata ɗaya ko ta biyu za ta zo Najeriya. Domin yanzu matatar Dangote man da take fitarwa yana wadatarwa, amma saboda baƙin nufi da baƙar niyya, sai nan da nan aka yi jumping ɗin litar mai, aka fake da wancan yaƙi. Ha kawai aka fake saboda kowa abin da ya ga dama yake, nan da nan aka ƙara, ana ta ƙarawa saboda wancan yaƙi. To wallahi su yi hankali, kada Allah ya musu yanda yawa masu noman shinkafa, yayi wa masu ɓoye abinci. Billahi zai su ma 'yan fetur su yi hankali. Allah abin tsoro ne, in yi ma kamun gato akwai tashin hankali. To shugaba da akwai tsayen shugaba shine sai ya daidaita wannan. Kamar zamanin wancan mulkin na Buhari, aka yi price control, aka yi cooperative, aka dinga zuwa ba wanda ya isa ya ƙara kwandala. Wanda wannan shine sai ke ce masa me wa ƙasa da kulla ja'ir, kuma shine wanda yake gyara dukkan wani mai zalunci, shi yake daidaita shi. Duk wani wanda ya zama yana zalunci a wani, to shugaba shi yake saita shi, shi ma zama mai adalci. Wa huwa karra'i ash-shafiq ala iblihi, ya ce kamar wani mai kiwo ne mai tausayi a bisa raƙumansa, alladhi yartadu laha atyabal mara'i, wanda yake neman musu mafi kyawun wurin kiwo, wa yuzawidaha min marati'il halaka, wanda yake ba su kulawa daga abin da zai halakar da su, baya kai su inda za su halaka dabbobin nasa. To haka ake so shugaba ya dinga yi wa talakawansu. Wa yukinnuha min azal harri wal qar, za ga makiyayin nan dabbobin da yake kiwo ya je ya sa su a cikin rumfa, yana kare su daga zafin rana, daga dukkanin wahala. Wa huwa kal ummi shafiqa, sai ce kamar uwa ce wacce take mai jin tausayi, wal barra bi waladiha, wacce take biyayya ga ɗanta, ma'ana mai bin abin da ɗanta yake so. Hamalathu kurhan, ta ɗauke shi cikin yanayi na wahala, wa wada'athu kurhan, ta sauke shi ko ta haife shi cikin yanayi na wahala. Tastahiru bi saharihi, in baya bacci ita ma bata bacci. Wa taskun bi sukunihi, in ya nutsu ita ma sai ta nutsu. Wal imamul adil, sai ta to shugaba adali ya amiral mu'minina, wasiyul yatama, zaka same shi mai kula da marayu ne. Wa khazinul miskin, Mai taskance dukiya ta muskine ne, ya taimakon muskine marasa shi. Yace wa huwa kalqalbi bainal jawarihi, ya ce kamar zuciya ce tsakanin gabbai, tuslihul jawarihu bi salahihi, gabbai suna gyaruwa idan zuciya ta gyaru, wa tufsidu bi fasadihi, sannan suna lalacewa idan suka ainihin lalatu. Wanda wannan kaga siffa ce cikakkiya na shugaba adali. Amma ba a nan abin ya kare ba, muna da siffofi na shugaba adali sai da na rere, domin muna buƙata a wannan lokacin sama da siffofi 22. In Allah ya da gobe za mu ɗora karatun mu ji su, wanda ya kamata mu sanya su su ne ma'auninmu, mu ga shugabanninmu a telescope ba su cika su ba, to sun taɓa wani ɓangaren. In ba su cika ba, to kai ƙuri'a ka 'yancin ka ce. Shi yasa ya kamata mutane su waye kuma su san wannan shine mulki addinin musulunci. Allah ka datar da mu, Allah ka tallafa mana masu mulkin mu, Allah Ubangiji ka sa su zama adalai, Allah ka riko da hannayensu. Dukkan wani wanda yake da wani ɗawainiya ta shugabanci, Allah ka iya masa, Allah ka riko da hannayenmu, Allah ka kwatanta mana adalci, Allah ka zaba mana shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni adalai. Ƙasar mu Allah ka gyara mana ita. Wannan tsada da take neman kunnuwa, Allah ka dakatar da ita. Duk wanda suke kullata daga gangan, Allah Ubangiji ka ɗebe albarka abin da za su samu, kada ka ba su manufar da za su samu na gumin 'yan Najeriya. Allah kai mana maganin musifa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Masha Allah, ala sassa.